Mu da sauraron mu, kamar yadda kuke ji kuke gani, muna ci gaba da tattaunawa tare da mutane zanga da aka ayyana 1 ga watan August za a gudanar. Amma za mu ji tare da wani bawan Allah inda muka haɗu da shi a wannan hanya ta Sani Abacha. Malam, da farko muna son mu san sunanka.
Sunana Lawali Hamisu, garkuwar matasa.
To alhamdulillah, gashi mun haɗu da kai a wannan titi da yaba da wannan wuri na Nitel.
Gaskiya.
Gashi gwamnatin tarayya ta ayyana tana son ta hana wannan zanga-zanga da matasa suke so su yi na matsalar rayuwa da ake ciki, wanda za mu iya cewa mai ya yi tsada kuma ya yi tsada. Amma muna son mu ji menene ra'ayin shi, kana goyon baya ko
A gaskiya, assalamu alaikum jama'a. A matsayina na matashi mai shekaru na matasan taka, ina tare da wannan matasa da ke goyon baya, da ke son su yi wannan zanga-zanga. Kuma ni ba ni goyon bayan hana zanga-zanga, because neman haƙƙi ne nasu, kuma dokar ƙasa ta ba su dama. Matsayin mu na 'yan Najeriya muna da damar ya mana abin da bai daidai ba, mu fara kira da murya babba ko za ta kai ga shugabanni. In ba ta kai ba, to wanda za mu kira, abin da za mu yi shi ne mu yi zanga-zanga, shine saƙon zai fi isa inda suke. To wannan sako muna son mu aike shi inda ya kamata a kai shi, saboda shugabannin mu na Najeriya ba su yi matalaka adalci. Bai yiwuwa a ce talaka ya
yana cikin
fara gagara shi ko ya ta zama tarihi gidajen wasu a kuma talaka sun shiru, babu abin da ya dame, suna can cikin manyan manyan ofisosa da bai motoci da kuɗaɗe suna sharho da su. Ba mu muna goyon ba matasa akan wannan 100%.
To amma mun ga malamai da fastoci suna ta kira ga mabiyansu na cewa wannan zanga-zanga ba za ta haifar da ɗa mai ido ba. Ya kake ganin wannan ra'ayoyi na malamai inda suke bayyana ra'ayoyinsu?
Eh to, ba za ka hana mutum ya bayyana ra'ayin shi ba. Abin da yasa ba za ka hana mutum ya bayyana ra'ayin shi ba, shi ga yadda ya fahimci abin daban, ga yadda abin yake ga ma'auni na yanci daban. Su mallamai suna kallon abin da mahanga ta kila yana ya zama fitina ko wani abu da sauransu. Mu kuma mu wata haka wata da muke a yi ta cikin salama, a gama cikin salama yadda ba za a cutar da ko da ɗan kaza ba, shi muke fata. Amma muna son mu yi kira da ban murya da duk duniya za su halin da kasa take ciki. Yasa muke son mu yi wannan zanga-zanga. Haka muna goyon bayan zanga-zanga mata mata, kuma ni zan hito ranar zanga-zanga, zan hito kuma in za a kwana 10 tare ni zan zauna har a gama zanga-zanga. Allah ya yarda. Na gode sosai.
To muna godiya.
Allah ya sa mu dace. Na gode sosai. Ina godiya sosai.